Kyawun rayuwa mu bi su iyayenmu, abokaina mu kyautata wa mahaifanmu. Kyawun rayuwa mu bi su iyayenmu, abokaina mu kyautata wa mahaifanmu. Tuni ne za na yo ga dukkan al'umma, komai za mu yo muna son albarka. Bin su iyayenmu wajibi ku fahimta, komai za ka yo da haƙƙinsa a kanka. Komai laifukanka in ba ka shirka, ka bi iyayenka za ka bar su da kanka. Dole ka bi su ko dan ɗiyanka su bi ka, wanda ya yo ya more ladan da ya samu. Kar da ka manta su ne suka yi renonka, sannan su ne suka yi silar samunka, suka yi ta kula da kai cikin yarintarka. In ka yi kuka su zo gare ka su ɗauka, in ba ka da lafiya mama tana kuka, baba ya tada hankali duk fa a kanka, ko bai da kuɗi na magani sai ya yi aro. Burin baba lafiyar ka su samu. Wataran sai ku kwan a zaune kana kuka, kana rigima ka hana su mama su rintsa. Kullum a gare ka si ta nunin soyayya, in baba ya ɗauka sai ka cije masa yatsa. Wataran za su kai ka can makaranta, in ka guje su zuciyarka da tsatsa. Ai maka wanka a wanke maka kaya, Allah ka saka albarkacin su mu samu. Wataran za mu je mu ɗebo rigima, mu sha musu si taƙaddama da jama'a. In muka girma sai su nemo sana'a, su ba mu na ce ku zo mu yi musu da'a. San babu kamar su duniya na shaida, wanda ya bi su zahiri ya yi sa'a. Mai neman rabo ya yi musu hidima, zai zama baya shi rabauta ya samu. Wanda ya ƙi su bai shiga aljanna, ya taɓe a duniya da kiyama. Wanda ya bi su kun ga zayar bauta, tun daga duniyar da zai ga alama. In dai ba mu kauce duka umarninsu, za mu gama da duniya a salama. Sannu uwa.